Me ya ja aka kira su da suna kafirai? Menene nau'in kafircin nasu? Abin da ya ja aka kira su da suna kafirai, ɓoye gaskiyar da Allah ya saukar da ita, wahayin da Allah ya ce aiwa bayinsa bayani na keke da keke na gaskiya don su fahimta su bauta masa da shi. Sai ya zama kai Allah ya sanar da kai wannan, ya danka maka wannan amanar, amma kuma sai ka ci amana, sai ka ɓoye. To haƙiƙa ka zama ka aikata kafirci, ka aikata kafirci. An gane ko? Gwargwadon abin da bayani ya riga ya gabata a darasin da ya shuɗe. Kamar yadda muka faɗa, tabbas Allah yana zargin masu ɓoye ilimi. Kuma kamar yadda malamai suka faɗa, wannan ayar tana magana ne da malamai, domin in ka ji an ce ɓoye ilimi to da malami ake. Domin waye mai ilimi? Malami. Kamar yanzu in ana magana ne akan rowa, to da wa ake? Da mai kuɗi. Talaka ka ce yana rowa? In an zo ana karanta ayoyin zakka, da suwa ake? Masu kuɗi. In ana magana akan ayoyin ilimi, da suwa ake? Malamai. To mu fahimci wannan. Sarki yana magana da masu ɓoye ilimi. Masu ɓoye ilimi su ne ɓoye wancan abin da Allah ya ce a yi bayaninsa. Wa matu, kuma har suka mutu, wahum kuffarun, suna kafirai, ma'ana suna masu ɓoye wannan ilimin. Ai mustamirruna alal kitmani, suka ci gaba da ɓoye wannan abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni da a bayyana shi. To ula'ika, irin wa'annan, alaihim la'natullahi, tsinuwar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikati, da tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'ina, da tsinuwar mutane baki ɗaya. Ai hum mustahiquna zalika, abin nufi su sun cancanci hakan, fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, da kuma a lahira. To sannan kalmar wan nasi ajma'in, malai ce kila waɗansu malamai sun ce amun, kalmar wan nasi ajma'ina ana nufin dukkan mutane baki ɗaya suna tsine musu, da musulmai da kafirai. Kuma cewa kowa yana tsine musu ba ana nufin cewa wai sai ka furta tsinuwar da bakinka ba. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, kowa yana tsine musu ma'ana a ranar tashin alkiyama kowa zai tsine musu, kenan ba a nan duniya ba ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, muminai za su yi a duniya, kafirai kuma sai an je lahira. Waɗansu malaman suka ce a'a, kowa yana tsine musu domin tsinuwar ta je gare shi kuma bai isa ya soke ta ba, don haka kamar ya yadda. An gane ko? Da haka sai ya zama tsinuwar ta waɗansu ɗau'an, ta waɗansu karhan. Waɗansu sun yadda da tsinuwar, waɗansu kuma ba su da yadda suka iya. Allah ya yi tsinuwar kuma ba su isa su ta da ita ba. Da haka su ma ko da zuciyarsu ba ta gamsu ba, amma dai ba su da yadda suka iya. Kamar magana ne akan sujada, wani yana sujada bisa ga daɗin rai, wani kuma yana sujada ta ba yadda ya iya. Sujada ana nufin shar'iyya da sujada kauniya. An gane ko? Sujada shar'iyya shine bin Allah bisa ga daɗin rai, bisa ga imani, bisa ga neman lada. Sujada kauniya, bin Allah bisa ga tilas. Allah ya shar'anta wasu ka'idoji na rayuwa kuma baka isa ka canja su ba, ko ka ce ba Allah dole ka bi su. To kaga ya zama karhan kenan. Shine Allah ya ce awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u dhilaluhu anil yamini wash-shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. An gane ko? To da haka dai a nan malam yana so ya kawo mana maganganu guda biyu na malamai, domin kalmar annasu takan zo da ma'ana buɗaɗɗiya, ana nufin kowa, kuma takan zo da ma'ana tsukakkiya, ana nufin wasu daga cikin mutane ba duka ba. Kamar faɗin Allah, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kaga kowa ake nufi. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum, nan kuma kaga kafirai masu musun tashin alkiyama su kadai ake nufi. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu, kaga ana nufin kowa da kowa. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu, annasu a nan mu'mine ake nufi. Allazina qala lahum an-nasu, annasu nan kafirai, innan nasa ana nufin mushrikai, qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka kalmar nasu wani lokaci takan zo da ma'ana mai faɗi, wani lokaci takan zo da tsukakkiyar ma'ana. To a nan da aka ce ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna, ulaika yal'anuhum, ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina, shin annasu ajma'in da ma'ana gamammiya ko da ma'ana tsukakkiya? To shine wasu malamai sun ce kowa da kowa cikin mutane yana tsire musu.
Wasu malamai suka ce a'a, iya muminai ne kadai suke tsine musu, annasu din a nan bi ma'ana al-khas. An gane ko? To idan muka lura da ita wannan aya, tana magana akan kafirci da kuma mutuwa ba tare da mutum ya tuba ba akan kafircin. Yanzu da mutum zai ɓoye gaskiya, an gane ko? To kuma kafin ya mutu sai ya dawo ya tuba, sai ya bayyanar da gaskiyar, to shi wannan baya shiga ƙarƙashin ula'ika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasu ajma'in. Saboda me? Saboda sharaɗin aya, wa matu wahum kuffarun ula'ika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasu ajma'in, sai in ya mutu akan haka. Daidai da ridda ne, da mutum zai yi ridda ya bar musulunci, an gane ko? Kan ya mutu sai ya tuba ya sake dawowa, to bacin aiki da Allah ya ce duk wanda ya ridda ya mutu yana mai ridda aikinsa ya ɓaci, shi wannan bai shafe shi ba. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika alaihim la'an fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ko? Shi yasa Imamu Malik ya ce da mutum zai yi ridda bayan ya zama musulmi, ya je ya yi aikin haji, da ya dawo sai ya ridda, kaga yanzu shi ba musulmi ba ne. To amma kafin ya mutu sai ya sake tuba, sai ya dawo musulunci. Shin wancan aikin hajin da ya yi kafin ya yi ridda har yanzu yana nan ko kuma ya lalace sai ya sake wani? Sai ce yana nan, saboda ai ya dawo. Aya ca ta yi fa yamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum. In har ya mutu bai dawo ba yana kafiri, to shine aikinsa ya ɓaci. To amma da zai dawo bai mutu yana kafiri ba, to ayyukansa duk da ya a baya su ma sun dawo kamar yadda shi ma ya dawo, zai samu ladansu a wajen Allah subhanahu wata'ala. Domin mu lura da kyau, Ubangiji yakan iya jarraba wasu daga cikin bayi da suna muminai su kafirta, wani ma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya kafirtan ya sake dawowa, ya sake kafirta ya sake dawowa. An gane ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran. San sai Allah madaukakin sarki ya ce la yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum sabila. To irin waɗannan ne Allah baya gafarta musu kuma baya dora su akan tafarki madaidaici. Amma idan da mutum zai kafirta sai kuma ya dawo musulunci, to Allah madaukakin sarki ba zai bata aikinsa ba, Allah zai gafarta masa zunubansa, kuma Allah zai dora shi akan tafarki madaidaici. Ina fata an fahimta. Wannan ya faru ga wani daga cikin sahabbai a bisa ga misali wanda ake kira da Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, al-Imam al-Wahidi ya kawo shi a cikin Asbabun Nuzul. Shi yana daga cikin sakatarorin Annabi masu rubutawa Annabi wahayi. To wata rana yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai aka saukar da farkon suratul mu'minuna. Kada aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun والذين هم لأماناتهم وعهدهم راؤون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. Manzo Allah ya ce masa yi ta rubutawa, annabi ya ne masa shubta yana rubutawa, ya ne masa shubta yana rubutawa, har sai da suka zo daidai wannan gabar. Kafin annabi ya ƙarasa masa fatabarakallahu ahsanul khaliqin, shi da kansa sai Allah ya so ya jarabce shi, sai Allah ya kimsa masa, sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai manzo Allah ya ce rubuta haka cikon yake. To ashe Allah ne yake so ya jarabce shi. Shikenan sai ya tashi ya ce a yan haka ne Qur'anin shaci faɗi ne kenan, tunda ni ma na yi gesin na shata na faɗa kuma an ce haka ne. Shikenan sai ya ridda. Shine sai je ce to shi ma yanzu zai yi nasa Qur'anin. Shine aya a cikin suratul Ma'ida, suratul An'am, kai Allah ya masa raddi, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah. Ya ridda ya bar musulunci.
Ya je yana wannan tutiya, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya masa raddi a cikin wannan aya. Har manzo Allah ya bar duniya bai tuba ba, har lokacin Abubakar bai tuba ba, har lokacin Umar bai tuba ba. A wani kaulin sai a lokacin Uthmanu ya dawo ya tuba, kuma ya fita ya ci gaba da yaɗa da'awa, wanda a labarin da malamanmu suka gaya mana a ƙasar Sudan, kabarinsa yana cikin ƙasar Sudan. To wannan sahabi Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh sunansa, kaga yayi ridda kuma yayi me? Ya dawo. Irtadda an dinihi wa lam yamut wa huwa kafir. To kaga wannan magana ayyukansa su ɓaci ba su ɓaci ba. Yanzu ayyukan da ya nayo annabi sakataranci na rubutu, abinsa yana nan ya dawo masa, saboda sharaɗi me bai cika ba, domin sharaɗin fa yamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum, daidai da a nan wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'anatullah. To wannan shine abin da za ku ji titibiri dan kwanan nan yana faɗa, cewa wai ai in za a yadda da hadisai ma, ai Kirista ne ya rubuta Ƙur'ani. Wai in ma mu masu da'awar hadisi muka faɗi wannan, ai Kirista za su yi mana dariya, Kirista ne ya rubuta hadisi, wani Kirista ya zo ya musulunta wai kuma ya rubuta Ƙur'ani kai. Da haka mu Ƙur'anin wajenmu in an dogara da hadisai, Kirista ne ma ya rubuta shi. To abin da bai sani ba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sakatarori da yawa, ba da wannan kadai ya dogara ba. Ali ibn Abi Talib yana cikin sakatarorin Annabi. Ubayyu dan Ka'ab yana cikin sakatarorin Annabi. Muawiya ibn Abi Sufyan yana cikin sakatarorin Annabi masu rubuta manzo Allah wahayi. Sahabbai da yawa wanda suke rubutawa Annabi wahayi. Hikimar da yasa sahabbai suka zama masu rubutun wahayi da yawa saboda uzurrukan rayuwa. Wani lokaci za a saukar da wata aya cikin dare, wani sahabin baya nan, wanda yake kusa sai Annabi ya ce zo ka rubuta mana. Wani sahabin ba a cikin garin Madina yake ba, a ƙauye yake, lokacin da za a saukar da ayar baya nan, yana garinsu. Wani ɗan kasuwa ne, lokacin da za a saukar da aya da rana ne yana kasuwarsa, wani manomi ne yana gonarsa. To wannan shi yasa masu rubutun suka yawa. Kuma in wannan zaka ce waye asalinsa duk cikinsu ba kafirin ba daga baya musulunta? Ai duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan musulunci. Ka faɗi wannan dan kai dariya. To ai Qur'ani ya nuna mana dai Allah shine mai tsare littafinsa, ko ma waye ya rubuta ya rubuta, amma dai Allah ya ce zai tsare. Ko kuma kana da aya a cikin Qur'ani da ta ce wanda ba musulmi ba kai ya rubuta Qur'ani? Kana da ita? Babu. Babu wata aya a cikin Qur'ani da ta ce wanda ba musulmi ba kai ya rubuta. Ballantana in wannan sahabin ne, to ko da yayi ridda ai ya dawo. Daka in hadisan ne ka rinka karanta su har ƙarshe. Duk da kamar yadda na faɗa, wasu hadisan ba hadisai ba ne, construction ne na me, na larabci. Yanzu a satin nan na ga wata ɗirkaniya da ya fito da ita, wai mota a randa, abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori, wai an ce makabartan Maka da makabartan Madina wai ai zazzage su za a yi a aljanna. Wannan construction ɗin larabci ne fa, ƙarya ne. Malaman musulunci tuni sun faɗa wannan hadisin ƙarya ne, kazib ne, maudu'i ne. To amma kai ka zo kana ta tada jijiyar wuya, ai hadisi kaza kaza kaza, ba ma ka ganewa saboda ɗimuwa da rashin hankali, bambanci na hadisi da kuma zaurancen larabci ko karin maganar larabci. Irin jahilcin da muka sani a ƙasar Hausa tunnin tale-tale, duk inda ka ga rubutun larabci kawai Ƙur'ani ne. Wannan shine abin da da aka ɗauka a ƙasar Hausa. Kwalin lada, wannan madarar lada, in iyayenmu suka gan shi a bola zai ce a maza a ɗauke, Ƙur'ani ne, a ɗauke. Saboda a ƙasar Hausa an ɗauka duk wani larabci menene? Ƙur'ani ne. Kaga wannan jahilci ne. To haka irin waɗannan mutanen suka ɗauka duk wani zance mai daɗi, duk wani karin magana na larabci kawai hadisi ne. Shi yasa zaka ji ana kawo irin waɗannan abubuwan na wasa, hibzul gulami sagir kan naqash bil hajari, ko ba haka ba? Irin waɗannan da kuma irin menene jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asaa ilaiha, irin su Ulama ummati ka anbiya bani Isra'il. Duk waɗannan maganganun, ko irin su alhikmatu dallatul mu'min aina ma wajadaha akhazaha fa huwa ahqqu biha, irin su alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Duk waɗannan larabci ne aka shirya kawai in yayi wa mutane daɗi sai su ce qala rasulullahi. Duk wani karin magana qala rasulullahi, duk wani zance mai daɗi qala rasulullahi. A'a, mu gane duk maganar annabi mai daɗi ce, amma fa ba duk magana mai daɗi ce kuma annabi ne ya faɗa ba. Bainahuma umumun wa khusus. Shi yasa da yawa waɗanda suka ruɗu da shirman da hayaniyar da yayi cewa wai ya kalubalanci mutane da hadisai guda 10, shin wai abin tambaya su 10 ma hadisan ne tukuna? Sai an bincika. Yanzu wannan abin da yake faɗa cewa makabartar Makka da Madina alhajun wal baqi za a je a zazzage su a aljanna, ba zai samo maka wannan maganar a cikin masdari ba. Idan aka ce masdari shine littattafan da ake dogaro da su na hadisi. Kila shi ma tsintar su yayi a littafin wani malami, shi ma malamin kila ya ce ma ƙarya ne, shi bai gane ba, tunda zaurancen ilimi ne ba dole ya sani ba. Domin akwai sigar da in ka ji ma an faɗi magana kai tsaye ka san ma magana ƙarya ce, sigatul tamrid, sai masana suka sani, da sigatul jazmi wacce da an faɗa in wanda ya faɗa masanin ilimin ne to ka tabbatar da hadisin ingantacce ne, ya tabbata. To sannan akwai littattafan da ko ka ga hadisi a cikinsu ba a dogaro da su, saboda asali ba littattafan hadisi ba ne. Marubutan littattafan ko da masanan ilimin hadisi ne, to a nan ba su ce za su kawo hadisi ingantacce ba, ba su sharɗanta wa kansu ba. To kaga duk waɗannan abubuwa ne na ilimi wanda ana buƙatar sai an san su. To sannan kuma a ga mai hankali, hadisan annabi fa sun fi 100,000. Sai wani ya zo ya ce maka ga wasu guda 10 shi yana da shakka a kansu, ko ya gaya maka ko kai ya gaya maka in kana da hankali, ma'ana a cikin 100,000 guda 10 ne shi ya kasa fahimta. Kenan ina 999,000? Kamar yadda na ga wani ɗan ɗariƙa, misalin da ya buga ya burge ni, ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Yake cewa ku yi hattara, su hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar shinkafa ce 'yar Hausa, ana iya samun tsakuwa a cikinta, amma samuwar tsakuwa a shinkafa 'yar Hausa wai yana nufin duk shinkafa ta lalace? Kuma ka duba ko da yaushe tsakanin shinkafa da tsakuwar da ake fitarwa a cikin shinkafa wanne yafi yawa? To ya ake in za a ci shinkafa mai tsakuwa? Zubar da ita ake saboda tsakuwar ta koko tsitsince tsakuwar ake a ci shinkafar? Wannan shine abin da mai hankali ma kaɗai ya kamata ya fahimta. Idan hadisan nan aƙalla sun fi 100,000, sai wani ya ce ga guda 10 shi yana da shakka a kansu, ƙwaƙwalwarsa ba ta kai ya fahimce su ba. To kai a mai hankali kawai dan an ce 10 a cikin 100,000 shikenan sai kai kwande min 99,900? A abin da za ka tambaya shine, shin waɗannan guda 10 shi mai magana a kansu ɗin ya ma san su tukuna? Ya fahimce su? Bai san su ba, bai fahimce su ba. To ya nuna a cikin 100,000 10 ne kaɗai ba daidai ba shi a iya tasa fahimtar. To kenan ina yanzu 99,900? Da haka musulmi sai su yi hattara. Baya daga cikin hankali da natsuwa a ce akan abu guda 10, in ma ya tabbata guda 10 masu rauni ne, sai ka rushe kuma guda 999. Wannan a bisa ga misalin in mun ce hadisan nan ma iya 100,000 ne, wanda hadisan nan suna nan bila adadin, suna nan da yawan gaske. To da ka dai ya ƴan uwa mu lura da kyau. Ubangiji madaukakin sarki yana magana akan kafirci a nan, to sannan kuma yana sanya sharaɗi wanda ƙa'idar sharaɗi shine ma yalzamu min wujudihi alwujud wa min adamihi al'adam. Wannan shine ash-shart. Wala adamul li zatihi, abin da dole sai ya faru sannan abin da aka sanya sharaɗin na in ya faru zai yiwu sannan yake yiwa. Kafin Allah Maɗaukakin sarki da mala'iku da mutane baki ɗaya su tsine wa waɗannan nau'i na kafirai, sai in fa sun mutu suna kan me? Kafirci. Ba nan ne malamai suka ce shin ya halatta ma tukuna a tsine wa kafiri da ainihinsa ko da ya mutu akan kafirci, ma'ana ka kama sunan kafiri ka tsine masa. Waɗansu malaman suna ganin yin hakan ba laifi ba ne. Waɗansu malaman suka ce ba a tsinewa alkafirul mu'ayyan, Ko alkafiru bi ainihi, ka kama sunan wani kafiri ka tsine masa, ba a yi. Suka ce saboda me? Saboda gudun kada daga baya ya zo ya musulunta. Suka ce manzo Allah ya gwada haka, Allah ya hana shi. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, da yawa daga cikin kafiran Makka sun cutar da Annabi, sun kashe masa sahabbai mutum 70, sun kashe baffansa Hamza, sun fasa masa kai, sun cire masa haƙori. Manzo Allah ya fare musu mummunan addu'a yana kama sunayensu, sai Allah ya ce laisa laka min al-amri shay, al'amarin ba a hannunka yake ba, aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Kar ka sake kama sunan wani ka tsine masa. To amma ba laifi ba ne in ka ce Allah ya tsine wa kafirai, tabbas a cikin su akwai tsinannun wanda za su mutu akan kafircin. To shi Allah shi ya sani wannan tsinuwar da kai sai ya ɗauke ta ya kai ta can. Amma wanda daga cikin su ba zai mutu akan kafirci ba, zai dawo ya musulunta, to shi Allah ya san shi, ba zai ɗauki tsinuwar ya dora masa ba. Abin da yasa malamai suka faɗi wannan saboda gudun kada ka tsine wa mutumin da yake mai imani. An gane ko? Ka tsine wa wanda tsinuwa bata cancance shi ba. An gane ko? Da haka ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Kamar yadda na faɗa a darasin mu na baya, domin makamanciyar wannan ayat ta gabata, ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Anan kuma ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'ina. Kaga a can an dunkule masu tsinuwar, ba a faɗi suwaye ba, kawai an ce ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah yana tsine musu, duk masu tsinuwa suna tsine musu. To suwaye masu tsinuwar? Anan sai Allah ya fashe al mala'ikati wan nasi ajma'in, mala'iku da mutane baki ɗaya, bayan an ambaci Allah subhanahu wata'ala. To kaga an yi ijmali a nan, kuma an yi me? An yi tafsili. To sannan malamai suka ce duk da cewa an ce Allah yana tsinuwa, mala'iku suna tsinuwa, sauran mutane suna tsinuwa, amma ba wannan yana nufin cewa tsinuwar iri ɗaya bace ba. Tsinuwar Allah daban, tsinuwar mala'iku daban, tsinuwar sauran mutane daban. Domin kowane mai tsinuwa tsinuwarsa tana kasancewa ne gwargwadon irin yadda yake. Shi kuma Allah laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir, da haka babu abin da ya kama da shi fi sifatihi wa fi af'alihi subhanahu wa ta'ala. To sannan Abu Huraira yana faɗa wata rana, an ce kai Abu Huraira ka fiye faɗar hadisai, duk motsi sai ka ce ƙala Rasulullah, duk motsi ƙala Rasulullah. Sai ce wallahi ba dan waɗansu ayoyi guda biyu ba a cikin littafin Allah da ba za ku ji bakina ba. Aka ce waɗannan ayoyi ne? Sai karanto wannan ayar da kuma ta cikin suratu Ali Imran, ta cikin suratul Baqara, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inuna illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Ta cikin Ali Imrana, wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabisa ma yashtaru. Ubangiji ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin tsinuwar, a wani kaulin za su dawwama a cikin wutar. An gane ko? Mala ya ce ai alla'anatu awin nar. Wasu malaman sun ce za su dawwama a cikin tsinuwa, wasu malaman suka ce a'a, za su dawwama a cikin wuta. To a nan dai Allah bai fayyace a cikin me za su dawwama ba. To amma abin da Qur'ani ya fi faɗa shine dawwama ana yin ta ne a cikin wuta. An gane ko? Da haka za su dawwama a cikin wuta. Sannan duk mutumin da kaji an ce zai dawwama a cikin wuta, to Allah ya dawwaman masa da tsinuwa. Domin me tsinuwar? Ma'anarta shine at-tardu min rahmatillah, kora daga rahmar Allah, al-ibadu min rahmatillah, nisantawa daga rahmar Allah. To duk wanda Allah ya nisanta shi daga rahmarsa, ya kore shi daga rahmarsa, ina yake sa shi? Wuta. Da haka ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna, ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'ina khalidina fiha ay fin nari. Malai ce al madlulu biha alaiha, wanda dalilai suke yin nuni akan haka. La yukhaffafu anhum al'azab, kuma da ɗaya ba za a sassauta musu azaba ba, ɗarfata ainin, daidai da kiftawar ido. Shi duk wanda Allah ya sa shi a wuta kuma ya masa alƙawarin dawwama, zai dawwama a cikinta, to fa wutar ce za ta rinka cin sa babu dare babu rana. Shine Allah ya ce kullama khabat zidnahum sa'iran, duk lokacin da wutar ta yi ƙasa ƙasa sai mu ƙara rura musu ita. A wata yare ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab, duk lokacin da fatar jikinsu ta narke, ta zagwanye, ta zube, sai mu sake musu wata dan su ci gaba da shan azaba. A wata ayar ya ce la yufattaru anhum wa hum fihi mublisuna.
Da dai azabar ba za ta yanke ba, kuma za su dawama a cikin ta. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wala hum yunzaruna, kuma da dai ba a saurara musu. Malai ce yumhaluna da tauba, ba a tsahirta musu dan a ba su damar tuba, aw ma'azira, ko dan su kawo hanzari, ballantana ma Allah ya karɓa. Sai Allah ya ce mai:
وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Malai ce ba da an hal kalama ala nahyi, bayan Ubangiji ya gama yin magana akan hani an kitmani ahkamillahi, gabaran ɓoye hukunce-hukuncen Allah, allati bayyanaha, wanda Allah ya bayanin su, lil ibadati, dan ai masa bauta da su, dimnan a dunkule, wa ba'dal jumlati shadida a hamlati shadida, kuma bayan kai hari mai tsanani alal ulama, ga malamai, alkatimina, masu ɓoyewa, wa targibihim, da kuma kwaɗaitar da su, fil matabi, wajen su tuba, wata biyini, kuma su yi bayani. Zakara man yatawalla in sha'a tilkal ahkam, sai kuma Ubangiji zai faɗi shin wane ne wanda yake zuwa da waɗannan hukunce hukunce. Su malamai ba su suke shar'antawa ba, suna su kawai su yi bayani. Waye mai shar'antawa? Allah. Malami zai karanta maka ayar wa aqimus sala, amma ba shi ya zo da ita ba, Allah shi ya zo da ita. Shi na malami isarwa da bayani, kamar annabawa ne, wa ma alar rasuli illal balagul mubin. Ba abin da muka dora wa annabi sai dai isar da sako ta hanya mabayyaniya. To daka mu sani duk abin da annabi zai ce mana mu yi, duk abin da malamai za su karanta mana na Qur'ani da hadisai su ce mu yi, ba fa daga aljihunsu suka zo mana da shi ba. A'a, suna su bayani ne, Allah shine mai shar'antawa. To daka wa huwal ilahu, lalle mai shar'anta shari'a shine Allah. Faqala, sai ce wa ilahukum ilahun wahid, lalle ku sani abin bautar ku wanda ya cancanta da bauta abin bauta ne guda ɗaya. Lafazin ilah, malamai suka ce ana faɗarsa ga abin bauta wanda ya cancanta a yi masa bauta da wanda ma bai cancanta ba. Ma'ana hatta gumaka ana ce da su ilah, a ilahun ma Allah, an gane ko? To da ka akan ce wa gunki ilahu, shi yasa zaka ga a wasu ayoyin Allah yakan yi jam'i ya ce aliha, ma'ana ababen bauta na kafirai waɗanda ba Allah ba, gumakansu da soye-soyen zukatansu da shugabanninsu. To da ka dai kalmar ilahu yasduqu ala al-ma'budi bi haqqin wa ala al-ma'budi bi batil. To amma abin da ake nufi da ilahu a nan ana nufin al-ma'budu bi haqq, abin bauta bisa ga cancanta, bisa ga dacewa. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. An gane ko? To da haka Ubangiji ya ce wa ilahukum ay al-mustahiqqu bil ibadati ko al-mustahiqqu lil ibadati minkum, wanda ya cancanta ku bauta masa, bi an tamtathilu awamirahu, ta hanyar bin umarninsa, wa tantahu an nawahihi, kuma da gujewa hane-hanensa. Ilahun wahid, abun bauta ne guda ɗaya, la nazira lahu, bayi da sa'a, fi zatihi, a cikin zatinsa, wala fi sifatihi, ko a cikin sifofinsa. La ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi. Malai ce taqrirul li wahdaniyatihi, da tabbatar da kadaitakar Allah ne a cikin wannan aya. Huwa ar-rahmanu, shine ar-rahman, ar-rahim kuma shine ar-rahim. Lafazin ar-rahmanu ana nufin mai jin kai wanda ya sifantu da sifar rahama. Ar-rahim shi ma ar-rahim wanda ya sifantu da sifar rahama. Da ar-rahmanu da ar-rahim dukkaninsu daga ar-rahmatu ne, sai dai an bambanta su ta fuskar wazani. Ar-rahmanu ala wazani fa'alan, ar-rahim ala wazani fa'il. Ar-rahman litadulla ala sifa wal kamal, ar-rahim litadulla ala sifati wat ta'diyati. Ar-rahmanu ana nufin mai rahamar, amma ar-rahimu mai rahamar kuma mai bayar da rahamar. An gane ko? Waɗansu malamai sukan ce ar-rahmanu mai jin kan kowa da kowa a duniya, ar-rahimu kuma mai keɓance muminai da jin kai a lahira. Amma malamai sun ce wannan tafsirin Qur'ani yana cin karo da shi, domin ar-rahman ana nufin mai tausayi, mai jin kai, kuma wanda jin kansa ya shafi kowa da kowa. An gane ko? To sannan arrahimu nan ma ana nufin mai jin kai, mai tausayi, kuma wanda jin kansa ya shafi kowa da kowa, domin ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, kuma ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufun kuma rahimun, duk da ya ce wa kana bil mu'minina rahiman, Amma kuma bin nasi la ra'ufur rahimun. An gane ko?
Na'am.
Malai ce almuttasifu bir rahmaniyati, wanda ya sifantu da arrahmaniyya al'amma gamammiya, war rahimiyya da kuma rahimiyya al-khassa ke bantacciya. Thumma zakara al-adillata dalla ala wujudihi wa kamalihi. To sannan Ubangiji zai faɗi dalilai da suke nuna samuwarsa da kuma kamalarsa, kamali kudratihi da kuma cikar kudrarsa. To anan akwai asbabun nuzul da malaman tafsiri sukan ambata. Akwai ruwaya daga Ata ibn Abi Rabah, yace wannan ayar wa ilahukum ilahun wahid ta sauka ne a Madina. Domin in ba mu manta ba, ita kanta suratul Baqara sura ce mai madaniya. To daka an samu waɗansu ayoyi waɗanda wasu malamai suke ganin makkiyai ne tare da cewa surar madaniya ce. Domin daman a ilimin ulumul Qur'an sanannen abu ne, akan samu ayatun Makkiya fi suwarin madaniya ko ayatun madaniya fi suwarin Makkiya. Ana iya samun ayoyi wanda suka sauka a Makka amma kuma Allah ya kawo su a surori 'yan Madina, kamar yadda ana iya samun ayoyi 'yan Madina amma kuma a surori 'yan Makka. To ita wannan ayar wa ilahukum ilahun wahid aya ce madaniya fi suratin madaniya. An gane ko? Daka an saukar da ita annabi yayi hijira yana Madina. To lokacin da ayar ta sauka tana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Labarin sai ya ishe wa mutanen Makka. To shine sai suke ta hayaniya da hargowa, suna cewa ta ƙaƙa abin bauta ƙwaya ɗaya zai ishi duk mutanen duniya baki ɗaya, tare da bambancin launinsu, bambancin yarensu, bambancin inda suke rayuwa da sauransu, tare da cewa akwai tsuntsaye a sama, akwai kifaye a ruwa, akwai halittu mabambanta, a ce dukkaninsu kuma abin bautarsu ɗaya, ai wannan ma ba zai yiwu ba. To shine sai Allah subhanahu wataala zai bada amsa. Da haka suka ce wannan shine sanadin saukar ayar da zamu karanta yanzu, inna fi khalqis samawati wal ardi. Amsa ce dangane da abin da kafirai suka yi na cewa ai Allah ɗaya yayi wa duniya kaɗan ta fuskar ta bauta masa. To shine Allah zai ba su amsa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Gabanin mu kai ga fassara wannan aya, hadisi ya tabbata daga Shaharu dan Haushab, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin wannan aya wa ilahukum ilahun wahid akwai sunaye guda biyu daga cikin sunayen Allah masu girma, shine abin da ake kira da ismullahi al'azam. Yace ismullahi al'azami ko a'azamu fi hataini al-ayataini wa ilahukum ilahun wahid. Akwai a cikin waɗannan ayoyi guda biyu. Aya ta farko wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Aya ta biyu ita ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Da haka waɗansu malamai suka ce a cikin aya ta farko ɗin arrahmanu arrahim shine ismullahi al'azam ɗin, amma a cikin aya ta biyun farkon suratu Ali Imrana alhayyul qayyum ɗin shine ismullahi al'azam ɗin, wanda shi alhayyu alqayyum a Qur'ani ya zo sau uku ne kaɗai. Nan waje na farko kenan a suratu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Waje na farko Bakara, wannan nabi ne cikin ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Waje na uku shine a cikin suratu Taha, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Da haka waɗannan sunaye na alhayyul qayyum wanda suka maimaita sau uku a cikin Qur'ani suna cikin ismullahi al'azam da nassin wannan hadisi.
Ubangiji ya ce inna fi khalqis samawati, lalle a cikin halittar sammai, wal ardi da ƙasa. Sammai an yi jam'inta, ƙasa kuma an yi ifradinta. Mun riga mun sha maimaita abin da yasa haka take faruwa, saboda sama kowace tana cin gashin kanta ne ta fuskar sinadarin halitta, amma ita ƙasa sinadarin halittar ta iri ɗaya ne, tare da adadin ta ɗin bakwai ce, amma dai ƙasa ta ɗaya abin da aka yi ta da shi na ƙasa shi aka yi ƙasa ta biyu da shi, ita ma ƙasa ce har ka je ƙasa ta bakwai. Amma ita kwa sama ta ɗaya abin da aka yi ta da shi daban, sama ta biyu abin da aka yi ta da shi daban, daga nan har ka je sama ta bakwai. To shi yasa sau da dama Allah idan zai magana sammai sai ya kawo su jam'i, amma ƙasa sai ya kawo ta me? Mufrad. An gane ko? Inna fi khalqis samawati sai aka ce wal ardi, tare da cewa ita ma al ard tana da jam'i, ko ka ce ardin, an gane ko? Ko aradi, duk jam'i ne na ardu. Amma ba inda Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardina ko inna fi khalqis samawati wal aradi, a'a, yakan yi jam'in sammai, ƙasa kuma ya ifradinta saboda wancan dalili kamar yadda malamai suka faɗa. To amma tare da haka ya ce Allahu allazi khalaqa saɓa samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah ya halicci sammai guda bakwai, ƙasa ma irin haka. Malamai suka ce ta fuskar adadi, yadda ƙasa take sama take bakwai, haka ƙasa take bakwai. Amma dai ita ƙasa nau'inta duk ɗaya ne, sama ce kuma nau'inta yake da bambanci. Mala ya ce wa ma fihi ma min al-ajaibi, ana nufin da duk abin da ke cikin sammai da ke cikin ƙasa, min al-ajaibi na daga ababen ban mamaki da Allah ya ajiye, waqtilafil layli da sabawar dare, wannan hari da wuni, biz zahabi wal maji'i ta hanyar tafiyar wannan da zuwan wancan, waz ziyadati wan nuqsani da raguwar wancan da dadduwar wancan, wal fulki allati tajri fil bahri da kuma jiragen ruwa manya manya wanda suke kai kawo akan teku, wala tarsubu muqara, ba sa tsayawa kuma ga su makare da kaya, bima yanfa'un nas da abin da ke amfanar mutane, min tijarati na daga dangin nau'ukan kayan kasuwanci, wal hamli da sauran kayayyaki, wa ma anzalallahu minas sama da abin da Allah ya saukar daga sama, mimma in na ruwa, madarin wanda shine ruwan sama, fa ahya bihi al-ardh ya raya ƙasa da shi, bin nabati ta hanyar fitar da tsirrai, ba'da mautiha bayan mutuwar ta, ayyubsiha bayan ta bushe, wa batha fiha kuma ya baza a cikin ta, ai farraqa wa nashara bihi, ya warwatsa kuma ya baza fiha a cikin ta, min kulli dabba daga dukkanin wata dabba. Malai ce li'annahum domin su dabbobin yanmuna suna haɓaka ne bil khasbi ta hanyar samun dausayi alka'in mai aukuwa anhu sakamakon ruwa, wa tasrifin riyahi da kuma caccanjawar iska ko iskoki, domin riya jam'i ne na rih. Malai ce taqalibuha shine jujjuyawarta januban wa shimalan, dama da hauni, harratan wa barida, wani lokaci kaji iska mai zafi, wani lokaci kaji ta mai sanyi, wasahabi da gizagizai, algaimu wanda shine hadari, almusakhkhari aban horewa, ay almuzallal abin sauƙaƙawa bi amrillahi da umarnin Allah ta'ala maɗaukaki, yasiru ila haifu sha Allahu, ta yadda zaka ga yana tafiya inda Allah ya so ya je, baina sama'i wal ardi tsakanin sama da ƙasa, bila alaƙa babu wani abin da ya rataye shi ko yake riƙe da shi. To cikin duk waɗannan abubuwa da aka ambata la ayatin akwai ayoyi, ai dalatum dalilai ala wahdaniyati da suke nuna Allah ɗaya ne, wattisafihi kuma cewa ya sifantu bi qudra da cikakken iko, wa irada da nufi, wa ilmin da kuma ilimi, wa hayatin da rayuwa, wa baqi sifatil kamali da sauran sifofi na kamala. Amma fa liqaumin yaqiluna ga mutane masu hankali. To wannan shine fassara na baƙaƙen da wannan aya ta kunsa. To sai mu dawo mu kalli ɗaiɗaikun kalmomin da ke cikinta don mu fitar da waɗansu abubuwa na fiƙihu ko na ilimi da malamai suka tattauna a kai. Na farko dai cewa duk waɗannan abubuwan baki ɗayansu akwai aya. Halittar sama aya ce, halittar ƙasa aya ce, dare aya ne, wuni aya ne, jirgin ruwa mai ɗaukar kaya aya ne. An gane ko? Gajimare aya ne, ruwan sama aya ne, da duk waɗannan abubuwan da aka ambata duk aya ne. Abinda wannan yake nuna mana kenan ayoyi iri biyu ne. Akwai ayatun kauniya, akwai ayatun shar'iyya. Akwai ayar da in ka duba Qur'ani ba za ka ganta ba, kuma akwai ta. Akwai kuma ayar da in ka duba Qur'ani ita za ka samu.
To ayoyin da suke cikin littattafan da Allah ya saukar kamar Attaura, Linjila, Zabura, Sufi Ibrahim, Sufi Musa, Alqur'ani, su ake kira da ayatun shar'iyya, ayoyi na shari'a, wanda su ne Allah yake ba wa mutane umarni a cikinsu: ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku yi kaza ga ladansa, ku bar kaza ga zunubinsa. Waɗannan su ake kira da ayatun shar'iyya. Amma in ka ɗaga kai ka kalli sama, za ka ga ayoyin Allah da yawa. Rana aya ce, wata aya ne, taurari ma aya ne, hasken wuni aya ne, duhun dare aya ne. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayat. Shi yasa Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa ayoyi a sama da ƙasa, amma kafirai suna wucewa ba sa lura. Ka wuce ta wani ƙaton dutse, shi kansa ƙaton dutsen aya ce. Ka wuce ta teku, shi kansa tekun aya ce. To me ake nufi da aya? Ma'ana wata alamar da za ta nuna maka akwai Allah, kuma Allah nan ɗaya ne. Domin wannan shine asalin ma'anar aya. Qala rabbi ja'alli aya, aya bi ma'ana alama. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza. Shine Allah ya ce da kafirai sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Zami ta nuna musu ayoyin mu a sassan duniya har a jikinsu dan su gane cewa Allah gaskiya ne kuma Allah ɗaya ne. To waɗannan abubuwa duk ayatun ne kauniya, ayoyi ne na duniya, ayoyi ne wanda ake ganin su a sararin subhana. To ta yaya za su nuna maka cewa akwai Allah kuma Allah ɗaya ne? Malamai suka ce na farko shine duk wani abu da ka sani samuwarsa yana nuna akwai wanda ya yi shi, domin ba wani abu da ya isa ya kansa. Samuwar ɗan adam yana nuna akwai wa? Akwai wanda ya yi shi, wanda ya samar da shi, domin ɗan adam bai isa ya samar da kansa ba. Samuwar duniya yana nuna akwai wanda ya samar da ita, domin duniyar bata isa ta yi kanta ba. To wannan yana nuna maka samuwar halittu yana nuna akwai mahalicci, wanda wannan mahaliccin shine wa? Allah. To kaga mun samu aya ta fuska ɗaya. Samuwar halitta hujja ce ta samuwar wanda ya halitta, cewa akwai shi. To cewa akwai shi kuma daban ai da cewa shi ɗin ɗaya ne. To kuma har ila yau samuwar waɗannan halittu yana nuna akwai Allah, sannan kuma Allah ɗaya ne. To ta yaya kuma za su nuna cewa shi ɗaya ne? Ta yadda suke gudana akan tsari ɗaya. An gane ko? Yanzu bari in buga muku misali na masu mulkin duniya. Mu ɗauki Najeriya ko mu ɗauki jihar Kano. Jihar Kano tana da ƙananan hukumomi nawa? 44. Kowace ƙaramar hukuma tana da me? Ciyaman. Kowane ciyaman gashin kansa yake. Yanzu da za ka kalli Dala Local Government, za ka ga abin da ciyaman ɗin Dala yake yi yanzu na project na ayyukan gwamnati ba shi ne abin da ciyaman ɗin Kano Municipal yake ba. In ka duba na Dala da na Kano Municipal, ka tsallaka Nasarawa, za ka ga shi ma diya bambanta da su. To wannan yake nuna maka masu gudanar da su local governments ɗin ta fuskar aikin gwamnati ba ɗaya ba ne, saboda ayyukansu ya bambanta. Za ka ga ƙila abin da wani yake yi akasinsa wani yake yi. To amma idan ka kalli sama da ƙasa da duk halittu, za ka ga abin da suke yi iri ɗaya ne, wanda wannan shi yake nuna maka me mai gudanar da su ɗaya ne. Wani zai ce to me ake nufi da abin da suke iri ɗaya ne? Ba ana nufin ayyukansu na karan kansu ba, yadda aka tsara su su rayu abu ɗaya ne tsarin. Mutane suna da bambancin halitta, suna da bambancin yare, suna da bambancin inda suke rayuwa, suna da bambance-bambancen addinai, ko ba haka ba? Amma akwai abin da ya haɗa su duka, ba su da bambanci a kansa. Yanzu da musulmi da bamaguje da fegan wanda ya ce ba Allah da bayahude, dukkaninsu in za su ci abinci ta ina suke ci? Wa ya tsara musu? Da bature da ɗan Afirka da balarabe Dukkaninsu in za su yi kashi ta ina suke yi? Ta dubura. Dukkaninsu suna bacci, kuma da yaushe suke baccin nan? Da daddare majority. An gane ko? To waɗannan tsare-tsaren su suke nuna maka Allah ɗaya ne. Ya tsara mutane da halittarsa akan tsari ɗaya, kuma akan tsari ɗayan suke gudana, kuma ba su isa su canja ba. Yanzu Kirista bai isa ya ce to tunda ku musulmi kuna cin abinci ta baki, mu mun daina, mu yau mun kuma ta kunne. Bai isa ba. Ko kuma tunda ku musulmi kuna bacci, to mu Yahudawa mun yi zuciya mun daina bacci. Ba zai yiwu ba. To wannan yake nuna maka wanda yake gudanar da waɗannan bayin ɗaya ne, shine wa? Allah. Rana kullum ta gabas take hudowa ta faɗi aina? A yamma. Wata kullum da daddare yake bayyana, yana ɗan ƙarami ƙarami har ya zo ya cika, daga baya ya zo ya sake zaizayewa kuma ya ɓace. Tun da Allah ya duniya waɗannan tsarin haka suke gudana. Akwai watannin da an san su a duniya, su ne watannin ruwa, watannin sanyi, watannin tsananin zafi. Wa ya tsara? Allah. To wannan tsarin shi yake nuna maka mai gudanarwar ɗaya ne. To kaga wannan ta tabbatar da wa ilahukum ilahun wahid. In dai wanda ya tsara wa ɗan adam wannan abu ɗaya ne, to abin da wannan yake nunawa wanda ya cancanta ɗan adam ya bauta wa waye? Allah ɗaya, wanda ya masa wannan tsarin. An gane ko? To da haka malamai sukan ce Allah yakan kafa mana hujja bin rububiyya liyad'una ila al-uluhiyya. Yakan kafa mana hujja da ayyukansa dan ya kira mu zuwa ga mu bauta masa shi kadai da namu ayyuka. Domin ar-rububiyya shine ayyukan Allah. Idan aka ce rabbu shine al-khaliqu, al-maliku, al-mutasarrif, mahalicci, mamallaki, mai gudanarwa. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi, shine rububiyya din. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. In dai ka yadda Allah da ya halicci duniya da duk abin da ke cikin ta ɗaya ne, to in ka tashi bauta ka bauta masa shi kaɗai. Domin ita bautar da ake wa Allah tukuici ne da godiya na wancan abin da ya mana na halitta. To in dai mun yadda shi kaɗai ya halitta, to dole mu yadda shi kaɗai ya cancanta halitta ta bauta masa. Amma ba ka yadda Allah ne kaɗai mahalicci amma kuma wajen bauta a ce a bautawa da yawa ba, wannan ba daidai ba ne, irin abin da kafirai suke yi. Inda za ka tambaye su waye halitta, za su ce Allah ne shi kaɗai, amma in an ce su bauta masa shi kaɗai su ce a'a, bautan mu shi kaɗai ta yi masa yawa, amma fa ya halicce mu shi kaɗai kuma ba mu masa yawa ba. To ina hankali yake ana? Da haka Ubangiji subhanahu wataala yake gaya mana cewa lallai shi shi kaɗai ya samar da mu, kar mu yadda mu sa masa kishiya, domin duk wanda za mu bauta ba shi ba to wannan bai yi halitta ba. An gane ko? Innal ladhina tad'una min dunihi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati. To da ka in ka yadda ba wanda ya halitta sai Allah, to ka yadda ba wanda halitta za ta bauta wa sewa sai Allah. Wannan abu na farko kenan. Kamar na yi tsalla da mu ne na tafi ƙarshen ayar, domin a ƙarshen ayar ne Allah ya ce la ayatin li ulil albab ko li qaumin yaqilu, la ayatin li qaumin yaqilu. To da ka sai na tafi akan bayanin menene abin da ake nufi da ayoyi. Ana nufin ayoyi iri biyu ne, ko dai na Qur'ani ko kuma na duniya. To sannan ayoyin nan dukkaninsu abin da ake nufi hujjoji da dalilai da suke nuna samuwar Allah. To sannan kuma da suke tabbatar da cewa shi kaɗai ne mahalicci subhanahu wataala. To amma cikin kowanne daga cikin waɗannan abubuwan da aka ambata, abu takwas aka ambata a nan, kowanne in ka ɗauke shi ayarsa daban da ta ɗan uwansa. Yanzu abu na farko da aka faɗa shine halittar sammai, khalqis samawat, inna fi khalqis samawat, cikin halittar sammai. To sannan wal ardi, da halittar ƙasa. Malamai suka ce me ayoyin da suke cikin halittar sammai? Allah ya faɗe su a wajaje da dama. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ce awalam afalam yanzuru ila samai kaifa banaynaha fawqahum kaifa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj.
Wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Alladhi khalaqa sab'a samawati dibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji albasara hal tara min futur thumma irji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها، هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. To ga sunan ayoyi da yawa Allah yake faɗa na halittar sama, inda ya kyautata ta, ya ƙawata ta, ya sa ta zama guda bakwai wata kan wata, kuma babu cikas a cikin halittarta. Duk yadda ka kai da bin diddiginka baka isa ka gano wani mistake da aka yi a halittar sama ba, hasali ma babu. To haka nan kaga yadda Allah ya halicci ƙasa, yake kula da ita, yake saukan mata da ruwa, yake rayar da ita da tsirrai, kuma ya zo ya kashe ta. To wannan duk ayoyi ne. Wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. To haka nan idan muka ɗauki sabawar dare da wuni, me ake nufi da ikhtilaful layli wan nahar? Domin Allah ya ce huwa allazi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Menene ikhtilaf, me khilfa? Waɗansu malamai suka ce shine sabawar su ta fuskar halitta, tare da cewa akwai abin da dare da wuni suka yi tarayya. Dare yana da awoyi 12, wuni ma yana da awoyi 12, wannan shine asali, sun yi tarayya ana. To amma wani lokaci suna sabawa, wani lokaci sai ka ga wani daren awoyinsa ba su kai 12 ba, wani wunin awoyinsa sun fi 12, wani lokaci kuma sai ka ga an canja, wani wunin awoyinsa sun fi 12, wani daren awoyinsa ba su kai 12 ba. Irin abin da Bature yake cewa longer night shorter days ko shorter days longer night. Lokacin zafi za ka ga dare ya fi mai gajarta, wuni ya fi tsawo a lokacin zafi. Amma idan aka koma lokacin sanyi, to wuni bayi da tsawo, dare ya fi mai tsawo, ana longer night kenan. To kaga wannan ikhtilaf ne, sabawa ta yadda wani yakan karɓi awoyin wani su shiga nasa, wani yakan karɓi na wani su shiga nasa a wasu lokuta. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan ikhtilaful layl shi Allah yake nufi da tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layl. Wani lokaci Allah yakan shigar da awoyin dare cikin wuni, wani lokaci ya shigar da na wuni cikin dare. Wannan ɗaya daga cikin fuskokin saɓanin kenan. To sannan ta wata fuskar kuma dare Allah ya yi shi da duhu, an gane ko? Wuni kuma Allah ya yi shi da me? Haske. Waja'alna ayatan nahari mubsira wa huwa allazi ja'alakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Daka shi dare kana buƙatar fitila domin yana da duhu bisa ga ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'antar da shi. Amma wuni baka da buƙatar fitila. Me yasa Allah ya sa dare ya zama mai duhu, wuni ya zama mai haske? Saboda duhu ya fi dacewa da hutu. To shi kuma dare Allah ya shi ne lokacin mai hutu. Wa huwa allazi ja'alakum al-laila litaskunu fihi. Mun yi muku dare don ku natsa a cikin sa. To sai muka ɗauke muku haske domin duhu ya fi dacewa da me? Da natsuwa. Shi yasa idan zaka kwanta in kana so kai bacci hani'an sai ka ce a kashe me? Fitila, domin duhu ya fi dacewa da yanayin jiki ya huta kuma a samu natsuwa a yi bacci. Amma da rana lokacin sana'a ne, lokacin zuwa kasuwa ne, lokacin zuwa gona ne, lokacin zuwa wajen sana'ar hannu ne, to wannan kuma ana buƙatar me? Haske. To shine Allah dan ya hutar da mu sai ya kawo mana haske na wuni. In dai haske kake buƙata ba wai iskar fanka ba, da rana baka da buƙatar wutar lantarki, hasken rana ya ishe ka. In dai haske kake buƙata a gona dan ka ga inda zaka sa fatanya ka girba ko ka sara, to hasken rana ya ishe ka, baka buƙatar fitilar lantarki. To kaga wannan ma sabawa ne, domin duhu sabanin haske ne, haske sabanin me? Duhu ne. To haka nan hutu sabanin aiki ne, aiki sabanin hutu ne. To da haka dare da rana suna da saɓani. Khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura wa ikhtilafil layli wan nahari kenan. To haka nan Ubangiji ya ce wal fulki allati tajri fil bahr. Lafazin al fulk Ana nufin manya-manyan jiragen ruwa. Jirgin ruwa yana da suna guda biyu, ko ka ce guda uku. Waɗansu daga cikin sunayen da ake gaya wa jirgin ruwa ba sunaye ba ne, sifa ce. Amma dai jirgin ruwa yana da sunaye fitattu sanannu guda uku, ko ka ce da shi fulk, ko ka ce da shi safina, ko ka ce da shi ƙurƙur. La'alla daga nan Bahaushe ya samu ƙurƙura, shine kwale-kwale. Kwale-kwale shine ƙaramin jirgin ruwa, tare da sunaye da yawa da ana iya gaya masa. To amma dai Ƙur'ani ya ambaci sunaye guda biyu, sifa ɗaya ta jirgin ruwa: suna as-safina da kuma suna al-fulk. An gane ko? Wal fulki allati tajri fil bahri a nan, wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulki al mashhun fa anjaynahu wa ashabas safina. Safina jirgin ruwa ake nufi. Inna lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya. Jariya ba sunan jirgin ruwa ba ne, sifa ce. Jariya ana nufin mai tafiya, wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal. Da haka jariya ala wazni fa'ila ismul fa'il ne. Kamar namiji ne sai a ce jari, amma idan mace ce sai a ce jariya. To kalmar alfulku a larabci ana nufin ƙatoton jirgin ruwa mai ɗaukar kaya, wanda wannan jirgin ruwan ya fi dukkan sauran jiragen ruwa ban mamaki. Ƙaton jirgin ruwa wanda yake ɗauko kaya ya fi ban mamaki. To me abin ban mamakinsa? Malamai suka ce abin ban mamakinsa shine yadda Allah ya tsare ya riƙe shi akan ruwa. Yanzu kai da baka kai wani noti ba daga cikin notunan jirgin ruwa nauyi, in ka hau ruwa ba za ka tsaya ba, nutsewa za ka yi. Amma jirgin ruwa sai ya ɗauko kayan da sun kusa su cinye unguwar Bacirawa kaf. Yana ɗauko ɗaruruwan tireloli ba, ba wa tirela ɗaya ba, ɗaruruwa yake ɗaukowa. Ya ɗebo tan-tan na shinkafa, tan-tan na kaza. A cikin jirgin ruwa gari ne guda, ana samun filin ƙwallo, ana samun hotel, ana samun abubuwa na ban mamaki a cikin jirgin ruwa. Shi yasa jirgin ruwa akwai wanda yake tafiyar wata 7 akan teku, wata 7. Duk abin da mutanen jirgin ruwa suke buƙata suna da shi a ciki. Suna da tekunsu, suna da airport ɗinsu na tashin jirage. Yanzu wannan jirgin sama da muke gani, akwai wanda akan jirgin ruwa yake sauka a tsakiyar ruwa. Da haka jirgin ruwa ikon Allah ne. Bahaushe yakan ce jirgin sama ikon Allah, amma jirgin ruwa ya fi jirgin sama ban mamaki. Shi yasa da Allah zai buga misali na iko da isa da jirgi da jirgin ruwa ya misali, bai da jirgin sama ba. Saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, jirgin ruwan ya fi kaiwa matuƙa ta fuskar ban mamaki. Domin idan ka ce jirgin sama abin mamaki ne, to jirgin sama baya ɗaukar jirgin ruwa. Amma shi jirgin ruwan yana iya ɗaukar me? Jiragen sama, ba jirgin sama ɗaya ba, jiragen sama jirgin ruwa yake ɗauka. Kuma daman a hau iska a yi tafiya ba baƙon abu ba ne. Tun ba a yi jirgin ruwa ba tsuntsaye suna hawa iska suna tafiya. Awalam yarau ila ɗairi musakhkharatin fi jawi sama, awalam yarau ila ɗairi ne fawqahum safatin, awalam yanzuru ila ɗairi fawqahum safatin wa yaqbin ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Mana jirgin sama kwaikwayo ne na tsuntsu. Tun kan ai jirgin sama tsuntsu yana tashi kuma ya tsaya a sama. In kaga yana filfilwa da fuka-fukansa, in kuma ya ga dama sai ya tsayar da su kaf. Allah ya ce to ba wanda yake riƙe shi in ya tsayar da fuka-fukansa ya Allah. Lokacin da yake kada fuka-fukan ma Allah ne yake tsaye da shi. To amma a nan akwai sababi. Yanzu kamar kai ne ka dafa wani abu ka miƙe, wa ya miƙar da kai? Allah, amma da sababin me? Dafawa da support. To amma shi tsuntsu a sama wani lokaci yana kada fuka-fukansa zaka ga yana tafiya, wani lokaci kuma sai ya tsayar. To lokacin da ya tsayar kawai kudura ce take riƙe da shi. To kaga kenan jirgin sama ba zai zama abin ban mamaki ba sosai, duba zuwa ga tsuntsaye daman sun riga shi. Amma shi jirgin ruwa kafinsa ba a yi wata halitta da take tsayawa akan ruwa cak ba. Komin kankantarta in ta hau ruwa sai ta yi me? Sai ta nutse. To amma Allah maɗaukin sarki ya zo da jirgin ruwa mai ban mamaki wanda zai ɗau abubuwa na ban al'ajabi kuma ya tsaya cak a sama. To.
Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wal fulki allati tajri fil bahri, da jirgin ruwan da yake kai kawo a cikin teku. To sannan sai ya ce wa ma anzalallahu minas sama'i min ma, da kuma abin da Allah ya saukar daga sama na ruwa, shi ma akwai aya a cikin sa. Ruwa ɗin nan da kuke gani asalin tushensa daga sama ne, shine source of water. Asalin ruwa daga sama yake. Duk wani ruwa da ka gan shi a ƙasa asalinsa daga sama ya zo. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran linuhyiya bihi baldatan maita wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Ubangiji ya ce mun saukar da ruwa daga sama don mu rayar da ƙasar da take matacciya, kuma sannan don mu ci gaba da kula ta fuskar rayarwa da an'aman, dabbobin ni'ima daban-daban, wa anasiya, halittu kathira masu tarin yawa. To daka ruwa shine sinadarin halitta kuma shine sinadarin rayuwa. To saukar ruwa daga sama abun ban mamaki ne, iko ne daga cikin ikon Allah subhanahu wata'ala. To sannan da ruwa ne Allah yake rayar da ƙasa, wanda abin da ake nufi da rayar da ita shine fitar da tsirrai a cikinta bayan da ta mutu, shine da bayan da ta zama busasshiya. To sannan wa batha fiha min kulli dabba, Allah ya baza kowace halitta a cikin ƙasa. Fiha lamirin a nan yana koma zuwa ga al'ard. Domin abu anzalna minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-arda, ko fa ahyayna bihi al-arda. To kaga al-arda din shine wa bassa fiha, damirin fiha yake koma zuwa gare shi. To cewa Allah ya baza dukkan wata halitta a cikin ƙasa, kuma aka yi amfani da kalmar dabba, wanda kalmar dabba daga addabibu ne. Dabibu shine at-taharruku bi suhula ko at-taharruku ruwaidan ruwaidan, motsawa akan ƙasa a hankali a hankali. Duk wata halitta da take gudana akan ƙasa zaka iya kiranta da suna dabba, domin asalin kalmar dabba din shine motsi akan ƙasa, motsawa a sannu a sannu. Shine Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu ma yasha. Ubangiji ya halicci kowace dabba daga ruwa. Dabba ana nufin halittun doron ƙasa. Sai ce daga cikinsu akwai wanda yake tafiya da ciki, akwai mai tafiya da kafa biyu, akwai mai tafiya da kafa huɗu, akwai ma wasu daban ba waɗannan ba. Ya khluqu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya so. To daka shine malamai suka ce lallai tsuntsu ba dabba ba ne. Yanzu da zaka ce wa mutum dabba ba kai laifi ba. Kare ma dabba ne, jaki ma dabba ne, tururuwa ma dabba ce, domin dabba shine halittar da take rayuwa a ina? A ƙasa. To amma tsuntsu fa, duk da tsuntsu yana iya rayuwa a ƙasa ko yana sakkowa a ƙasa, amma shi Allah bai kira shi dabba ba. Tsuntsu baya cikin dabbobi. Domin da Allah maɗaukin sarki ya tashi magana akan dabbobi ya ware tsuntsu, bai kira shi dabba ba. Ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, sai ce wala da'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Kaga an ce dabbatun fil ardi, sai aka ce wala ta'ir, ya nuna ɗairu laysa bi dabba. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa basa fiha min kulli dabba. To sannan wa tasrifir riyah, Allah madaukakin sarki ya sanya iska tana caccanjawa. Shine iska wani lokaci zaka ganta mai sanyi, wani lokaci kuma sai ta canja ta koma mai zafi. Wani lokaci ka ganta tana kadowa ta kudu, wani lokaci ka ganta tana kadowa ta arewa, wani lokaci ta gabas, wani lokaci ta yamma, wani lokaci ka ganta tana tahowa a hankali a hankali, wani lokaci kuma ka ga ta taho da ƙarfi. To wannan shine tasrifin riyah. An gane ko? To da haka Ubangiji ya ce wannan caccanjawar na iska shi ma aya ce. Wa yake yin wannan? Allah. Ba iska ce take yi da kanta ba, sa ta ake yi. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafifan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. An gane ko? Wa min ayatihi an yursilu ar-riyaha mubashirat. Da haka Allah madaukakin sarki yakan turo iska, iskar ba ita take yi da kanta ba, sa ta ake yi. To sannan a nan an ce riyah, wanda riyah jam'i ne na rih. Rihu iska, riyahu iskoki.
A al'ada ta Alƙur'ani, duk inda ya jam'in iska to yana nufin ta rahama, amma duk inda ya kawo ta mufrad to yana nufin ta azaba. An gane ko? A nan shin iskar rahama ake nufi ko iskar azaba? Iskar rahama, bisa ga ka'idar da na ba mu.
Na'am.
Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayaj'aluhu fis sama'i kayfa yasha fayaj'aluhu kisafan fatara alwadaqa yakhruju min khilalihi, har zuwa ƙarshe.
Na'am.
A can sai ya ce fanzur ila athari rahmatillah. Daka iska ta rahama ita ce riyah, ita ce ake nufi a nan, ita ce wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. To amma idan aka kawo rih kamar yadda na gaya mana mufrad, to ana nufin ta azaba. Rihun fiha azabun alim, rihan aqim, birihin sarsarin atiya. Duk iska ta azaba sai a kawo ta mufrad, amma iska ta rahama sai a kawo ta jam. To da haka Ubangiji ya ce wa tasrifin riyahi, da jujjuyawa iska da caccanjawarta. To sannan wasahab, da kuma gizagizai. An gane ko?
Na'am.
Gizagizai ana nufin hadari, wanda shi ne yake zamowa sila ta saukar ruwan sama.
Na'am.
Allahu allazi yursilu riyaha ko fatusiru sahaban.
Na'am.
Allah yakan aiko iska, ita kuma sai ta ɗauko gajimare ko hadari ta kai shi zuwa ga inda Allah maɗaukin sarki yake so ya zubar da ruwa.
Na'am.
A wani waje sai ya ce wa huwa allazi alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadaqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yasha wa yusrifuhu amman yasha. Da haka Allah subhanahu wataala in yana so ya ruwan sama, shi yake ɗauko gizagizai ta hanyar turo iska ta kaɗa gizagizan ta kai su inda yake so ya saukar da ruwa. To shi wannan gajimare ko gizagizai ko hadari musakharun, an hore shi, an ajiye shi baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa. Shi hadari ba a sama yake ba, ba kuma me a ƙasa yake ba. Wanda bai taɓa hawa jirgin sama ba, kamar yadda nake faɗa mana ko da yaushe, zai ɗauka cewa hadari a sama yake, amma hadari ba a sama yake ba. Sai ka hau jirgin sama zaka gane hadari ba a sama yake ba, domin jirgin sama wani lokaci yana wuce me hadari, sai ka gan shi ya dawo ƙasa. Shi yasa ma Bahaushe sai ce ya keta hazo, ma'ana ya wuce. Sau da dama wani lokaci zaka ga idan za a tashi a jirgin sama, sai a tashi ana ruwa. Yanzu jirgin yana ƙasan hadarin, hadarin yana jiƙa jirgin da ruwa, amma idan jirgin ya tashi kuma sai ya wuce hadarin, sai kaga jirgin ya wuce inda ruwan yake. Yanzu ruwan ya komo ƙasa, kana ganin ruwan a ƙasan ka, kai ka wuce shi. Shine ma'anar sahabin wasahabil musakhkhari baina sama'i wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Anan Allah ya ce la ayatin liqaumin yaqilun, amma a cikin suratu Ali Imran makamanciyar ita wannan sai ya ce la ayatin liulil albab. Da liqaumin yaqilun da ulil albab duk abu ɗaya ne. A can ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, har zuwa ƙarshe. Anan kuma inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in, har zuwa ƙarshe sai ce la ayatin liqaumin ya'qilun.
Na'am.
Al-lubbu shine hankali, amma al-aqlu shine aikin hankalin. An gane ko?
Na'am.
Li'ulil albab, ga masu hankali, liqaumin yaqilun, ga wanda suke aiki da hankalinsu ta yadda ya dace.
Na'am.
Amfanin ilimi aiki da shi, amfanin hankali aiki da shi. An gane ko?
Na'am.
Ya tabbata a sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a sallar raka'atul fajri wani lokaci idan ya karanta Fatiha a raka'a farko sai ya karanta wannan inna fi khalqis samawati wal ardi har zuwa ƙarshe ta me? Ta suratu Ali Imran, a ta suratu Baqara.
Na'am.
Raka'a ta biyu kuma in ya karanta Fatiha sai ya karanta ta suratu Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Sannan ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim har zuwa ƙarshe ta Baqara, da kuma qul amanna billahi wa ma unzila alaina Wa ma unzila ala Ibrahim har zuwa ƙarshe, ita kuma ta Ali Imran, ita ma dai a cikin sura sallar raka'atul fajr. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce lallai a cikin wannan la ayatin, akwai ayoyi, liqaumin yaqiluna, ga mutanen da suke da hankali. Al-Imam Ibn Kasir ya ce ai fi tilka firtifa'iha wa latafatiha wa ittisa'iha, sama tana da faɗi, tana da bisa, tana da yalwa. To sannan ga taurari masu kai kawo a cikinta. Ita kuma ƙasa tana da faɗi, tana da kauri, ga kuma manya-manyan duwatsu a kanta. To sannan ya ce shi kuma dare wannan ya zo wannan ya tafi, shine dai ayoyin da Allah maɗaukin sarki yake nufi. To sannan yake cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Wannan yana daga cikin ayoyin da suke cikin dare da kuma ayoyin da suke cikin wuni. Wuni da dare kullum suna kekkewayawa amma ba sa cin karo da juna. Rana da wata kullum suna kai kawo wajen fitowa amma ba su taɓa cin karo da junansu ba. To da haka wannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala yake so ya tabbatar mana ana. Da haka in dai mun yadda wanda ya halicci waɗannan halittu ɗaya ne, to dole mu yadda da cewa kuma shi kaɗai ɗin ya cancanta a bauta masa. Wa ilahukum ilahun wahid. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.